Allah, 'yan uwa abokan karatu na wannan gida mai albarka, barkanku da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya. Amin afuwa bisa na ɗan shiga busy da kuma dai kawai dai yanayin gari. Ban samu na saka muku bidiyon nan jiya Lahadi ba, sai dai yau insha Allah. Amin afuwa, na samu tangarɗar na'ura da kuma dai sauran abubuwa na ɗan adam taka. Kowane ɗan adam dai ajizi ne. Allah Ubangiji ya taimake mu ya samu dace. Na farko kuma a karatun da muka shigo muku da shi a yau shine me? Chart patterns. Chart patterns. Za mu yi bayani menene shi chart patterns, type of chart pattern, reversal pattern da dai sauransu. Zuwa dai abin da ya sawwaƙa. Sannan kuma in dai lokaci ya bamu dama, za mu yi bayaninsu akan chart na yanayin yadda suke faruwa. Sannan kuma idan chart pattern ya faru, menene amfaninsa, me kuma yake haifarwa a kasuwa da sauransu. Afuwa. Da sauransu. Yauwa, kamar yadda kuke gani, shi menene chart pattern? Idan aka ce chart pattern, ana nufin me? Wasu dandazon candlesticks ne da suke haɗuwa su fitar da wani shape ko wata sifa ta wani abu wanda za mu iya identifying ɗinsa, mu san ina kasuwa za ta dosa. Wannan shine a taƙaice. Chart pattern wani dandazon candles ne waɗanda suke haɗuwa daga kan candles guda shida abin da ya kai candles 24 ko sama da haka, da za su haɗu su fitar da wata siffa, wacce wannan siffar za mu iya identifying ɗinta wajen mu gane cewa mai kasuwa za ta ci gaba da tafiya ko kuma za a samu ta yi reversal. Wannan shine chart pattern. Chart pattern dandazon candlesticks ne da suke haɗuwa su fitar da wata siffa ko wata kamala wacce za mu iya gane ta. Sannan kuma idan ta bayyana, akwai inda idan ta bayyana za mu sa ran cewa kasuwa ta ci gaba da yin ƙasa ko sama. Akwai kuma inda idan ta bayyana za mu gane cewa kasuwa za ta yi reversal. Types of chart pattern. Muna da chart patterns guda biyu. Na farko dai, kamar yadda kuke gani, akwai reversal pattern. Reversal pattern shine wanda yake faruwa idan misali let's say market tana yin downtrending, to akwai wani pattern ɗin da za ta fitar da za ta nuna ma cewa downtrending ya ƙare, za a koma uptrending. Sannan kuma muna da continuation pattern. Shine number two ɗin da ban rubuta ba. Number two, continuation pattern. So shi kuma continuation pattern shine misali mai kamar yanzu idan kasuwa ta yi numfashi 75% down, ta dawo retracement, ta yi 25% retracement, to za ta iya fitan ma da pattern ɗin da zai nuna maka cewa me a nan gurin kasuwa za ta ƙara yin down. Sai ka samu in kai identifying ɗin continuation pattern ɗin, ka gane me ake nufi domin kai selling daga nan kasuwa ta yi ƙasa da kai. Ko kuma let's say a ce idan bayan aiki kasuwa ta yi numfashi 75% up, ta dawo ƙasa 25% retracement, za ta fitar ma da wani pattern da zai nuna ma cewa za ta ci gaba da yin sama, sai ka samu opportunity ɗin da za ka yi buy a nan, SL ɗinka a ƙasa, domin a ci gaba da run ɗin da kai. Shine continuation pattern. Shi yana occurring ne a cikin tsakiyar trend. Wa alaikum salam. Yauwa, wannan dai shine a taƙaice. Sannan kuma a cikin su reversal pattern da continuation pattern, to ko waɗanne akwai patterns ɗin da ake bi a identifying ɗinsu. Let's say mu ɗau number one, shine me? Reversal pattern ko? To a reversal pattern muna da part, muna da su kala kala kala. Za mu ɗau dai waɗanda suke da most occurring, waɗanda suka fiye faruwa. Na farko za mu ɗau M pattern. Yana yawan faruwa. Na biyu za mu ɗau W pattern. Na uku za mu ɗau head and shoulder. Na biyar za mu ɗau inverted head and shoulder. Inverted head and shoulder. Sai na biyar. Na shida, let's say mu ɗau Batman. Na bakwai mu ɗau half Batman. Half Batman. Akwai ma V pattern.
Akwai kuma inverted B top da B bottom. Haka suke guda biyu. B top pattern da kuma B bottom pattern. B top pattern da kuma B bottom pattern. To, kamar yadda kuke ganin waɗannan na yi listing ɗinsu, dukansu waɗannan abubuwa ne waɗanda idan suka bayyana pattern pattern ne duka, zan yi bayanin su kaɗan kaɗan. To, dukansu nan gurin, let's say za mu ɗau M pattern. Idan ta bayyana a kasuwa, let's say market tana down trending, tana yin ƙasa. To idan okay, up trend, M pattern a up trend take faruwa, muna iya bata suna da double top. Ta kuma W muna kiranta double bottom. To bottom. To amma a wannan double top da double bottom ɗin, wani lokacin sukan iya faruwa, let's say multi W. Za ka ga an yi M kuma a zo a ƙara yin M. Kun ga guda nawa? Ɗaya, biyu, uku, za ta zama triple ko? To a riƙe wannan. Ana iya samun double top, double bottom, triple top, triple bottom. Idan ka ga na ƙasa ne zai zama haka. An yi W kuma a ƙara yin wata. Zai zama triple bottom, triple top. To mahallin shahid dai a gane cewa to yanayin bayyanarsu a ƙasan kasuwa ko a saman su, idan suka bayyana inda ya dace, suna sa kasuwa ta yi reversal. Idan trend yana up trending, to suna za su iya gaya maka yaren su na cewa me wannan trend ɗin ya ƙare daga up trend, za a juya domin a dawo down trend a ci gaba da tafiya. To na farko dai za mu ɗau iya M pattern muyi bayanin ta. To M pattern, kamar yadda kuke gani nan, sai kasuwa ce nan take impulse correction, impulse correction, impulse correction. To daidai nan gurin sai ta zo ta yi impulse. To kun ga me? Duka ɗaya, duka biyu, let's say. To ta tashi nan gurin daidai inda ta ɗan bi wannan ana kiransa da neckline. Ana gan shi kamar wuya, neckline. Shine daidai wajen M ɗin. To idan ta tashi za ta buge shi, ta yo ƙasa ta fasa shi. To wannan fasa neckline ɗin shine zai tabbatar maka da cewa wannan M pattern ce. To za ta koma retest. Akwai wani abu da muka yi break out a retest ko? Ina tunani ko kuma ma dai ba mu yi shi ba. To idan dai ta yi fasa shi, to za ta dawo. To daidai nan gurin, tun da daman trend ɗin up trend ne, to shi kuma ita kuma za ta zama as reversal pattern na cewa mai trend zai juya. To idan ta dawo daidai nan gurin, za ta iya fitar ma da candlestick, let's say nan gurin ka samu pin bar ta zuƙe a nan misali. To wannan pin bar za ta baka dama na cewa me za a ci gaba da yin kasuwa, za ta yi ƙasa. Amma sai an yi break out, an fasa, an koma an fitar maka da pin bar ko bearish harami ko wani abu dai wanda a karatunmu na baya da muka yi. To shine ya tabbatar maka da cewa wannan M pattern ɗin is valid. Sannan kuma trend ɗin zai juya ya koma down trend ne, sai kuma an ci gaba ana yin impulse correction, impulse correction a under down trend. Saboda bayyana ita wannan M ɗin. M tana da matuƙar muhimmanci sosai a kasuwa. To haka zalika kishiyarta W ko market ce tana tafiya a down trending. Tana tayi, tana tayi, to kawai sai ta zo ta fitar da ta. Ga neckline ɗinta ka yi marking, ta dawo ta fitar da first bottom, second bottom. Akwai wanda suke iya kama ta ma tun a second bottom, to amma it's very risk. Za a ce risk entry. To idan kuma ta yi break out ta dawo ta fitar ma da, let's say a nan gurin morning star ko kuma bullish engulfing ko wani abu. To nan guri shine muke kira da wani abu wai shi reduce risk entry. Nan gurin ka riga ka yi confirm, nan kuma daidai nan gurin na ƙasan nan ƙasanta, maybe impulse correction, impulse za a wuce ba ka sani ba. Kai ka zo ka yi buy a nan kuma an zo an wuce da kai. To shi sa ya zama risk entry. Amma kuma me idan ya zama na cewa W ɗin ce ta ƙarshe ko double bottom ɗin ce ta ƙarshe, sai ga ya fi riba sama da ka yi buying a nan. To amma kuma nan na biyun ya fi confirming daga neckline ɗin aka yi breakdown, break out ɗinsa aka dawo. To dawowan nan da aka yi, za ka samu morning star ɗinka ne ko kuma menene daidai harami da bearish engulfing da sauransu da sauransu ko hammer. To in ya fitar ma da ita a nan, kawai za ka yi buying ne, SL ɗinka a ƙasa. Kana yin buy zaka kasuwa ta ci gaba tana impulse correction, impulse correction to the upside. Shine bambancinsu.
Za mu je mu duba ta sosai a cikin chart domin mu tabbatar wai shin da gaske M pattern tana faruwa, sannan kuma in ta faru menene ake bi a gane ta. Sannan kuma akwai wani abu da nake so in bayani akai anan. Wannan wani trade ne nake ciki. To za ku ga wannan jan line da wannan koren line. Ko? To wannan jan line, abin da ya sa kuka ga wannan buɗawar, za ku ga bambancin su saboda dare yayi, 10 ta yi. Kowace broker in dare yayi suna buɗe spread ɗinsu. Za ku ga wannan trade ɗin da nake running GBP CAD ne, za ku ganta a nan. To da za ka shiga nan za ku ganta tana minus $38. To me yasa ta zama minus $38? Saboda buɗewar spread ɗin nan, bambancin farashin seller da market. Misali, let's say na yi buy a nan ko? Misali na yi buy, farashi yana 1, 2, 3. To ni kuma ina zero, sai na sai abu a 1. To idan dai spread ɗin nan, layukan nan guda biyu har yana saman nan, idan na sai abu farashinsa yana 1, to shi broker nan gurin zai zama duka ribarsa. Zai siyan mun da shi a 3 saboda yanayin buɗewar spread ɗin yayi yawa. Haka zalika idan kuma goman dare ta wuce, wani lokacin yana fara 9, wani lokacin afuwa, wani lokacin 10, wani lokacin 11 yake faruwa wannan abu, za ku ga ya buɗe. To yanayin buɗewar tashi, yanzu abu yana ₦1 na siye shi, to in dai a yanzu ne daidai goman nan, za ku ga 10:20 da wani abu. To in a yanzu ne in na siye shi yana ₦1, to a ₦3 za a siyan mun da shi. Kun ga na siye shi da tsada saboda me? An rufe kasuwa, komai yayi daraja, spread ɗin ya buɗe. Don haka idan aka zo trade ko kuma ana da wani running trade da yake buɗewa, zai iya jawo ma a je a taɓa SL ɗinka. To wani lokacin ana iya cire SL zuwa lokacin da an gama sai a rufe. Wani lokacin kuma ma kawai advisably in ba ka so ka wannan, kawai ka rufe trade ɗin kafin ma a zo daidai wannan lokacin. Shine bayanin da nake. Yanzu za ku gan shi yanzu a buɗe. Za ku gan shi. Kun ga ɗayan a nan, ɗayan a nan. To yanzu da safe ne za ku gan su a haɗe. Wani lokacin ma ba a iya gane su. To za ku ga farashin yadda yake. Yanzu wannan minus ɗin da ya saka safiya 11 tana yi zai tsuke. Maybe ma ya shiga profit. Wannan shine. Yauwa, to ba dai wannan bane ba, wannan dai wani ɗan ƙarin bayani ne mana. Za mu je magana a bayani akan M pattern ko da kuma W. Da yanayin yadda suke aiki a kasuwa. To. MetaTrader ko za ta ban dama in je can baya? Yauwa. Kamar yadda kuke gani. A daidai nan me kuka gani? First top, second top ko? Da aka tashi me? Impulse, correction, impulse, correction, impulse. Aka fitar da me? Neckline ko? Da aka fitar da neckline sai aka je second top ɗin. To wanda suka iya kama ta anan, akwai yanayin yadda ake gane wannan tafiyar ta ƙare. Za a juya ne a yi ƙasa. To waɗanda suka san duk da za mu zo muyi bayani akan yanayin yadda za a gane nan gurin tafiyar ta ƙare, aka iya sell daga nan. To misali ka wannan market ɗin tana ta yin sama, ta zo ta fitar ma da shi. Za ku ga me ya faru? Da aka dawo sai aka fasa neckline ɗin nan pap. To daidai nan gurin a ƙa'ida, to be conservative, za a ce dole bayan sun yi breakout ɗin nan za su dawo su yi retest. Za a ɗan maida candle a nan a fitar da wani abu da zai nuna cewa ƙasa za a yi, sai a ci gaba da yin sell. To amma kun ga anan sun yi wani abu da muke kira straight away trade. Kawai sun wuce wannan. Ko da za a ce sun wannan, ina tunanin sai dai a koma irin 15 minute time frame haka inda zan ga wajen. Maybe a 15 minute time frame in ga a gani. To a 15 minute ɗin ma ba su wani dawo ba. Za ku gani ga neckline ɗin namu nan amma ba su dawo ba. To kaga wannan advisably ba ka da tafiyar nan in dai kai ne aggressive conservative trader ne. To muna da kalar traders guda biyu. Akwai waɗanda ake kira aggressive traders. Su ne waɗanda suke iya kama ta ita wannan M pattern ɗin tun daga saman nan ɗin nan na biyu. Idan ka san tafiyar nan ta ƙare, akwai ilimin da za mu zo shi in sha Allahu za mu bayani akan cewa tafiyar nan ka san ta ƙare, za ka zama aggressive ka shiga a nan. Su kuma conservative su ne waɗanda sai sun bari ta yi breakout ɗin nan, to an dawo da test, za su samu confirmation candlestick, za su shiga a zabge da su. Aggressive sun fi samun kuɗi, to amma kuma sun fi risk dan za ta iya wucewa su ga asara. Saɓanin su kuma conservative traders za su bari ta retest ta dawo, risk ɗin stop loss ɗinsu zai zama kaɗan, sannan kuma ribar su za ta zama ita ma kaɗan. Wannan shine a ciki. To.
Abin da ake so a nan shine always ka zama mutum biyu. Akwai lokacin da za ka zama aggressive a market, akwai kuma lokacin da za ka zama conservative. Kun ga wannan ita ake kira da M pattern. Kun ga yanayin yadda ta sa kasuwa ta sauka. Aka koma da ana uptrend, sai aka dawo ana yin me? Downtrend. Wannan shine bayani game da M pattern. Yanzu za mu je mu duba W pattern. Kun ga gata nan a nan. Kun ga ina kasuwar take downtrend. Amma me muka samu me? Double top. Ko gashi nan zuwa ɗaya, biyu ko ga neckline ɗinta. Ina tunanin wannan ma sai da suka yi retest ɗin neckline ɗin. Bara mu ɗauko horizontal line domin mu gani sun da sun yi retest ɗin ko ba su dawo ba. Kuna gani da aka sako neckline ko aka sako, duk da dai wannan is not clearer. To haka price action yake. Ba zai yiwu ka ce wai kawai sai ka ga price action yadda yake ba. Let's say duka nan gurin ciki a matsayin neckline ɗin take. Da tayi breakout za ku ga ta dawo. Ko daidai kan neckline ɗin ta dawo. Daga nan kuma me? Sai ta ci gaba aka koma uptrend har zuwa me? Ƙarshen previous high. Previous high. Ina fatan za a tsaya a bidiyon nan kallon tsanake a gani, saboda abu ne ba wai wanda wai kallo ɗaya za ka ce ka fahimce shi da sauransu ba. Za ku gani daidai neckline ɗin kamar yadda na yi bayani ɗazu. Duk da dai price action ne ba ka ce za ka gan shi clearer ba, amma kaga ya dawo aka ci gaba mai uptrend. Da asali me ake yi? Kun ga downtrend ake. Inda aka shiga ƙaramin time frame nan gurin ga ana yin mai lower high, lower low, lower high, lower. To amma da aka juya mai sai aka dawo higher high, higher low, higher high, higher low da sauransu. Ko nan ma kuma da za ku duba za ku ga ita ce. Nan ana sauka, ana sauka, ana sauka, aka fitar da first leg ɗinta, aka yi neckline, aka yi neckline, aka yi second leg, aka tashi. Kun ga kasuwar ta ci gaba da tashi, ta ci gaba da tashi har ta zo ta fitar da wannan wacce muka yi bayani. Wannan ita ce W pattern, wannan M pattern. Za ku ga wani lokacin kuma akan samu triple, duka uku, duka uku, triple touch, triple nan ma, triple touch da triple bottom. To dai babu a nan. Zai zama assignment kowa ya je ya nemo mun triple touch, triple top da triple bottom sai a duba ta. Wannan dai shine bayani akan M da W. Waɗanda su ne muka yi under mai reversal pattern. Reversal pattern a riƙe. Reversal pattern ne M da W muka yi su. Sai kuma abu na biyu a reversal pattern akwai head and shoulder. Head and shoulder. To shi ma dai head and shoulder bari an fara mana bayanin sa. Shi kuma head and shoulder yadda yake faruwa haka: market tana tafiya downtrend sai ta haka. Tana tafiya sai ta shoulder, kafaɗar farko za a zo a yi breaking ɗin shi, sai kuma a dawo a fitar da neckline a nan gurin. Idan aka fitar da shi za a dawo kafaɗa ta biyu. Wani lokacin za kafaɗar farko da ta biyu tana iya zuwa daidai da daidai kamar yadda kuke gani. Tukuna aka dawo daidai nan gurin sai ka nemi, let's say kana da ka ɗan samu zuƙeƙiyar pin bar ɗinka a nan. Kawai sai ka danna buy, SL ɗinka a sama. A ƙasan nan kawai sai ga market ta ci gaba da tafiya da kai. Yanayin yadda abun yake shine market ɗin asali downtrend take. Downtrend. Sai nan gurin kawai suka mai da shi left shoulder. To nan gurin kawai sai ya zama mai neckline. Sai aka ƙara dawowa daidai nan aka testa shi. Kai kuma kawai a nan gurin sai ka nemi morning star. Idan morning star tana indicating za a sama, kawai sai a ci gaba da tafiya da kai. Sai ga an dawo uptrend. Shine mai wannan. Amma wannan shi inverted head and shoulder ne. To shi kuma head and shoulder, it means kenan juyayye. Shi kuma head and shoulder yanayin yadda yake za ku gan shi ana tafiya uptrend kawai za ku ga an dawo. Nan gurin as your neckline aka yi breakout ɗinsa, aka dawo aka yi retest. Za ka nemi bearish engulfing ko wani abu a daidai nan gurin aka yi sell, SL ɗinka a sama. Haka kasuwa kuma ta ci gaba da lower low, lower high. Wannan shine. Sannan za mu hau kan chart mu je mu ga yanayin yadda yake faruwa. Ko? Tunda dai ai ba zai yiwu a ce a ringa yin abu ba misali ba. To kamar yadda kuke gani, na gani wani. Kun gani a nan gurin yanayin kasuwar, kun ga uptrend ko? Higher high, higher low. To da aka tashi nan, da aka zo daidai nan misali.
In aka zo daidai nan aka fitar da first shoulder, sai aka yi down, aka yi ƙasa. Aka fitar da mai second shoulder, aka yi breakout ɗinta, aka dawo aka yi retest. Ka nemi sell a nan, boom, market ta sauka. To da haka ake ganewa. Bari muku zoom in ɗinsa ku gani sosai. Gashi market da uptrend take, uptrend take, sai ta fitar da shoulder, sai aka dawo aka head, aka zo aka fitar da nan gurin a matsayin neckline, sai aka dawo. Kun ga ga first shoulder, ga second shoulder. To abin da ake wani lokacin za ka je ka ɗauko horizontal ne domin ka yi marking ɗin shoulder. Za ka ga wani lokacin tana zuwa kai ɗaya, wani lokacin ba ta zuwa kai ɗaya. Sai kuma ka ƙara zuwa ka yi marking ɗin neckline ɗin. Shi ma wani lokacin yana zuwa kai ɗaya, wani lokacin yana saɓawa. Price action ne, babu, yana iya bambanta. Sai ka zo kawai ka karanci yadda suke yi. Kaga ga head ɗin, ga shoulder, ga ɗayar an zo an yi testing ɗinta, to an yi breakout, an yi retest. Ka nemi pin bar ka a nan, market ta zabge. Sai ka nemi previous resistance ko previous support a matsayin take profit ɗinka, ka gama da wannan kasuwa. Wannan shine head and shoulder. Sai a tsaya a duba shi a tsanake sosai, sannan kuma shi ma a ba mu misali, a nemo mana misalansa a cikin kasuwa. Sai kuma inverted, ina jin nan gurin ma sai da suka haɗa inverted ɗin nan. Gashi da kasuwa inda za ku kula ƙasa take. Amma ta zo nan gurin ta fitar da inverted, sai kuga kawai ta koma yin sama. Amma kuma na ga wannan abu recording ɗin kaman ba zai bani in yi wannan misalin ba sosai. Kuma shi ba a matsar da shi fa ko? To gashi nan dai sai da suka fitar da komai inda za ku kalla sosai tukunna suka dawo. Yanzu za ku ga kasuwar tana mai up trending a cikin yauwa ya matsa GBP CAD. Kamar yadda kuke gani. Gashi ta fitar da shoulder, ta fitar da head, aka fitar da left shoulder, ga neckline da aka dawo daidai neckline ɗin nan aka yi retesting, aka ci gaba kuma da mai up trending. To wannan shine yake faruwa a kasuwa. Shi ma inverted shoulder sai a nemo mana misalinsa guda ɗaya domin mu wannan ɗinsa. Kamar yadda kuke gani nan ma head and shoulder ne a wajen. Gashi da market ɗin uptrend take, ta zo ta fitar da left shoulder, aka yi retest head, right shoulder, ga neckline aka fita. Zaka ga kasuwa sai ta koma tana yin mai downtrend. To duk dai da haka ake gane su. A nan gaba za mu yi indicating ta yadda za a gane cewa wannan tafiyar da ake yi ta ƙare. Shi wannan tafiyar da ake let's say tunda ai lower low, lower high ɗin nan da ake, wani lokacin za ka iya zuwa ka maka nan kana tunanin nan yan pattern ce ko head and shoulder za a dawo kuma a cigaba da tafiya. To akwai yanayin yadda ake gane cewa tafiyar ta ƙare, za a jira pattern ɗin ne domin a shiga kasuwar ta juya. In sha Allahu Ubangiji ya ba mu iko za mu zo gare shi, shi ma har kuka mun samu mun yi shi. To ina tunanin a nan zan tsaya. Next sai in ɗora mana da sauran guda nawa ne? Su Batman ne, Batman da B top da B bottom. Duk da dai su ba wani wannan ba ne ba sosai, amma dai zan ɗan yi bayani a kansu in sha Allahu zuwa next karatu. Amma ina tunanin ma ko a cikin satin nan, ba dole sai next week ba, saboda mu samu mu ɗan ƙara sauri. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya sa mu dace, ya sa mana albarka a cikin harkokinmu na yau da kome. Naku Ali Gama FX Team. Na gode.